Contributions to the growth of the Nigerian film industry. Thank you very much, ma'am.
Wallahi ba kwa mana adalci masu posting irin wa'annan bidiyon, kuna promoting nonsense, wallahi ba kwa.
An ba wa Saratu Gidado Daso Award da kuwar Laila da Kawuwa an ja hankalin 'yan Arewa Media saboda ɓarna. Labari da ɗumi-ɗumi shine an ba wa Saratu Gidado, wato fitacciyar tsohuwar jarumar Kannywood, lambar girmamawa wato award. A halin yanzu dai Daso ta karɓi wannan award ne a daren jiya, inda Zuma Award da ke babban birnin tarayya Abuja su ne suka bata wannan lambar karramawa a matsayinta na tsohuwar jaruman da har yanzu tauraruwarta bata dishe ba. Lalle Saratu Gidado ta yi ƙoƙari domin samun wannan award ba gama gari ba. Kana daga nan labari na gaba kuma, da kuwar Laila da Kawuwa da suka yi an jawo hankalin 'yan Arewa Media saboda wannan abu. Lalle da kuwar Laila da Kawuwa abubuwan nan ba su yi daɗi ba, domin kuwa a halin yanzu jama'a da dama sun shiga cikin ɗimuwa saboda wannan abun da ya faru. Sai dai kuma jama'a da dama sun ja hankalin 'yan Arewa Media da su daina irin aikata wannan abu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyoyin nan sai ku gane wa idonku tun daga kan Saratu Gidado har zuwa kan labarin da kuwar Laila da Kawuwa. Ku sha kallo lafiya, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Excellency, Honorable Minister of State for the FCT, distinguished ladies and gentlemen, permit me to stand on existing protocol. Madam Saratu Gidado. Recently, I had the opportunity to be in Kano at the Kano Indigenous Language of Africa Film Festival, and I could see for myself the kind of energy and Saratu Gidado, popularly known as Daso, is a Nigerian film actress. Please forgive my pronunciation, I don't speak Hausa. But is a Nigerian film actress, primarily in the Kannywood film industry. She is known for the role she always plays as an aggressive and mischievous actress. Are you aggressive and mischievous? Who defied all odds to rise to stardom. She made her film debut in 2000.
Zuma Film Festival for your contributions to the growth of the Nigerian film industry. Thank you very much, ma'am. Yes. I would like to also point
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wallahi ba kwa mana adalci masu posting irin wa'annan bidiyon, kuna promoting nonsense, wallahi ba kwa mana adalci. Yanzu abin ya zama ya zagaya har gaba, ba ma iya arewa ba, har ina ko ina ma ana ganin wa'annan videos ɗin na barikin naku. Ku yi barikin ku iya ku mana, me yasa sai kun dinga yin videos kuna posting na faɗan faɗan ku? Dan Allah. Ku yi rayuwar ku, ban mu ma mai rayuwar mu cikin kwanciyar hankali. Wa'annan videos ɗin kuna sa 'yan kudu suna amfani da su suna cewa ashe haka muke, ashe haka muke, kuma ku kanku kun san ba haka muke ba, ku ne haka. Tunda kun zaɓi rayuwar ku haka, ku je ku yi ta haka. Me yasa za ku dinga yin videos kuna nuna wa mutane a duniya? Yanzu kuna sa 'yan kudu suna amfani da wa'annan videos ɗin suna ci mana mutunci, kuma ku kun san ba haka. Yanzu wannan abu zai iya sa a wata ba daidai ba. Yanzu dan kudu dan yawa rifin wata in yi amfani da wannan bidiyon ya dinga ashe muna haka ne, muna covering jikinmu. Mata suna cewa matan mu suna sa a baya, su sa hijabi, su sa niqab, su rufe fuskar su, ashe haka suke, ashe haka suke, haka suke, bayan kun san ba haka suke ba. Wannan wace iriyar mugunta ce kuke wa mutane?
Ku rayuwar ku mana, babu wanda ya hana ku je ku rayuwar ku, duk wanda ya da kyau zai ga da kyau. Amma yanzu wannan videos ɗin da kuke yawo da su suna sa mutane suna gani, wannan wani irin rashin adalci ne kuke mana? Ita dai ta da kyau ta yi bidiyo ta ɗora, kai ma ka zo ka da ke ta kun yi bidiyo kun ɗora. Wannan wani irin rashin adalci ne? Kuma a ina ne aka ce namiji ma ya daki mace? Ko ma me ta ina aka ce namiji daki mace? A kai ta wajen hukuma mana su hukunta ta. Wallahi wannan rashin adalci ne. Kuma ku da Allah ku je ku yi ta yi, wannan cutar da mu kuke yi, kuna sa kowa yana tunanin haka muke kuma ba haka muke ba. Ku tun da kun zaɓi ku zama hakan, ku zaɓi ku ta zama a hakan mana. Amma wannan wani irin rashin adalci ne da za ku dinga zuwa kuna ɗora videos? Shi fa video irin wannan da wuri yake zuwa viral saboda abin banza ake aikata. Besides shi TikTok ma ba wanda yake promoting sai abin da bai dace ba. Yanzu idan za a yi faɗa ko wani abu, dandanan zai fi jawo attention mutane, ko kawo kai zage-zage, yanzu haka ya je viral. Amma idan kai ma abin arziki baya zuwa viral. You guys should stop this nonsense. Ku daina mana posting abin da bai dace ba. Idan kun yi abin ku bashi iya can, ku je ku yi family issue, abin da ya dame ku ne. Amma wannan yanzu kun sa wannan ana judging ɗinmu ne gaba ɗaya, which duk wanda aka judging shi by this video of yours, wallahi Allah sai ya saka masa. Allah ya sa mu dace, amma wallahi wannan rashin adalci ya yi yawa.
Assalamu alaikum. Yau na tashi da abin mamaki. Wai karuwa za ta bugun karuwa ca ijan lallai ma. Lallai Laila kin samu gurin zama. To ke Laila, ke da ma bariki bata miki unwani ba, har ke isa ma ki bugi wani. Ke bariki da ko dubin ki bata yi ba. Ai ke wallahi bakin uwa yana ta tabar tabar da kiya. Ke kuma Fatima Dodo dama shi a karkonki. Sun miki wayo sun jaye ki daga gidanku, kin hito shegiya yawon duniya, ke kin bi su Husna kamar to ai yanzu kin ga ƙarshen da sun ka miki. Ai ba ƙarya ta ba dan Fatima Dodo ta ce ta ci ku, ta ci ku na gaba na Birnin Kebbi an ka ce an in Fatima Dodo ta ci Husna kan ba. Best friend ɗinta ta ita ce kuma ita ma ta ce ta ni ci to haukan me? Ke Laila dan durin uwarki hakkin isa, ke kin isa ki bugi wani. Lallai ma Laila ƴar iska ko lallai na yadda an ce idan har bariki bata anshe ka ba komai tana sa ko da ban ganin laihinki ko ɗin na da sulu ka taɓar taɓar da kiya da ayi suna ka yawo da ƙwaƙwalwarki. Ke mance lokacin da kin ka zo Jega kina ƙaza maki mun ka taimaka miki mun ka kai ki gidan yayata kin ka kwana ni da Aisha, kina neman mahita ki nemi kuɗin da za kina Kaduna lokacin kina so ki fara shiga Kaduna. An ka yi bukin da wani ya ce zai zuwa ya kai ki Kaduna cikin hakin ka ce mu haɗa ki da mijin yayanmu. Cikin dare Laila ya zo ya ɗauke ki ya wuce da ke Kaduna saboda ke gaba da ta abin ka tona bura uba. Ai ni na rantse da Allah an yi arziki daban nan da na nuna miki ke karama yar iska ke. To ƙarya mata aka yi wai ƙarya ta Fatima Dodo abin da yasa ta ce a'a ba ai ba saboda kun riga kun taran mata nan. Amma wallahi dallahi da ba ku tara ba Fatima Dodo ba ke san ƙarya ku wallahi sai ta ce to ƙarya ta ne an ce ta ci Husna kuma ta ci ki saboda an shirya da Khalifa. Ai ke wallahi Husna baki ma haɗu ba har da zaki iya haɗa baki ke haka status kina cewa Fatima duk uban da bai sata kuma zan ɗora status nan da kika yi. Sannan wai ke Lela wai kina bugun ta ƙaramar iska ƙaramar kilaki ke da ko bariki bata miki rana ba, bariki bata ko miki rana ba, mikin ka samu shekara ki nawa baki gida. Ke san kuma inda nake, kuma ke san inda nake in zaka zaune, kuma ke san gidan mu je kuma ko baki sani ba in kin tafi layin Ni'ima kina kan gidan mu gidan yayata. An tun sanin san kazama akuya kike, kazama karya kike tun lokacin da wai kika ce wai mu haɗa ki da mijin yayan mun miki rana mun kake cikin gida. Tun da ke ga gida komai da komai babu abin da babu a haɗa ki da shi ki samu kuɗin da zaki na Kano. Tun lokacin nan san kaskantacciyar karya kike, kaskantacciyar akwa. Idan har baki neme ni ba ko baki kira ni ba da sunan ki ci mutunci ba, Allah Ubangiji ya ɗebe ma familin ku albarka. Uban da ma ya raba goron ɗaurin auren uwarki durun uwa ce, uban da ya yanka miki ragon suna uwar shi uwa ce. Ki neme ni kin san daidai nake da ke wallahi ni na yi ku hau da iskanci kuma wallahi ke kun ci arzikin na dawo ke bi na rantse da Allah da kun ga hau da hauhawa. Kuma ni kin san alhamdulillah ta bi Allah na inda nika gode ma Allah ni ba ni zaman kaina saboda har gobe uwaye na su nemi addu'a. Ko Kano ne nake zaune gidan waya nake zaune kuma in na tai Abuja ba a sani ba. Kuma ba wayan ta in zauna ba ko iyaka ta in yi kwana biyu kwana uku in dawo yar iska karamar gini.
Ai kin ga daidai da ke yanzu, ba gashi nan ke ma an kama ki ba. Ba kun ce kawo din ya zo ba yayi duk abin da za yi ba? To ai ya zo ya yi abin da za yi, yar durin uwa. Ai gashi nan ke ma ya walaƙanta.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari na yau, amma kafin mu tafi ga bitar muhimman kanunsu. Na farko dai kun ji cewa an ba wa Saratu Gidado babban award a Kannywood, wanda babu wanda ya taɓa karɓan irin wannan award ɗin sakamakon jajircewa da irin ayyuka tuƙuru da ta yi a matsayinta na tsohuwar jaruma da ta kusan shekara 25 a masana'antar Kannywood. Kana kun ji cewa da kuwar Laila da Kawuwa da suka yi an ja hankalin 'yan Arewa Media saboda abubuwan da ke faruwa a yanzu a Arewa, abubuwan sun wuce sanin mutane, domin wannan abu kwata-kwata baya da daɗi sam. An ja hankalin mutane game da wannan lamari ne saboda su daina irin akuyancin da aka ga Laila da Kawuwa sun aikata. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.